Ai ita ta da annabi. To Baraka Ummu Aimana ta sha da manzo Allah. A cikin matayen da suka shayar da manzo Allah yana jariri, akwai Khawlatu bintul Munzir, ita ma ta shayar da Annabi Muhammad. Sannan akwai wasu Sa'adiyawa guda uku, 'yan kabilar Bani Sa'ad ne. Sannan sai wadda kowa ya fi sani, Halimatu Sadiya, ta shayar da manzon Allah. Su Larabawa suna da al'ada cewa idan an haifa musu jariri, ana nemo abin a waɗanda za su rene shi. Suna zuwa daga ƙauyuka su shigo cikin birnin Makka. Idan sun shigo cikin birnin Makka, suna ɗaukan jarirai. To Larabawa mataye duk sun shigo, idan an nuna musu manzan Allah, sai su ce, "Ina mahaifin manzan Allah?" Sai a ce, "Ai mahaifin manzan Allah ya rasu tun yau wata 7 da rasuwa." Domin ana ɗaukan cikin manzan Allah, shi manzan Allah talle ne, talle ne, talle. Ba sai na yi sharhi ba a nan, kowa san abin da nake nufi. Ba talle na miya ba, kuma ba talle na bugawa na kiɗa ba, talle wanda aka haife shi maraya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam watan sa 2 a cikin mahaifinsa ya rasu. Shi sa Larabawan karkara, kuma wannan wani karatu ne mai matuƙar muhimmanci da mutane za su fahimta. Da yawa mutane suna ganin sai abu yayi zanzan, yayi kyau a farko, a ƙarshe sannan su ga abin ya burge su. Shi kuma Allah cikin gwanintarsa zai iya kama abin da yake mai wahala ne, a cikin sa alhairi yake. Ko a zahirin abin kana ganin ba mai daraja ba ne, kuma shine mai daraja. A taƙaice, mata dai da an ce da su ga manzon Allah, sai su ce maraya ne. Shine kamar yadda Imam Al-Busiri yake cewa: "Wa ba da fi rabaihi mujizatu laysa fiha anil uyuni khafa'u, idza abadu litumihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna ghana'u, fa atadhu min ali sa'adin fatatun qad abada hali faqari haruba'u." Kamar yadda ya kawo. Saboda haka ba su karɓi manzon Allah ba. Ita Halima ta zo cikin garin Makka da mijinta wanda ake kiransa Harisu bin Abdul Uzza sunansa, amma mashahurin lakabinsa Abu Kaba Sheki. Saboda haka da ta zo da shi, ya kwanta a gindin Ka'aba shi mijinta. Ita Halimatu Sadi.